Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 21 da 25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji tsohuwar kakakin Majalisar Wakilan Amurka da wasu 'yan Democrat sun rubuta wasikar kiran Amurka ta daina tallafa Isra'ila da makamai. Sabon shugaban Senegal ya sanar da majalisar ministocinsa, ciki har da mata huɗu. Gwamnatin jihar Kano Najeriya kuwa ta kafa kwamitocin binciken rikicin siyasa da wadakar da aka yi da dukiya a jihar a lokacin mulkin Ganduje.
Waɗannan kadarori sun haɗa da filaye da gonaki da burtalai da gidaje da motoci da dai sauran duk wata kadara da aka iya sani. Kwamiti na biyu zai yi bincikensa ne akan abin da ya shafi rikice-rikicen siyasa, musamman ma siyasar daba.
Yayin da kuma ake gab da kammala azumin watan Ramadan, malamai na jaddada mahimmancin zakar da kai.
Zakka ce ta abinci wadda Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ƙirƙiro ta da niyyar musulmi su wayi gari ranar Idi ba sa tare da yunwa.
To kafin rahotanni, bari mu fara da labaran duniya. Tsohuwar kakakin Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi kuma ta hannun damar shugaba Joe Biden ta rattaba hannu kan wasikar da kusan 'yan jam'iyyar Democrat 40 suka rubuta domin kiran a dakatar da aikawa Isra'ila makamai. Wasikar dai ta yi kira ga fadar White House ta gudanar da bincike kan hare-hare ta sama da sojin Isra'ila suka kai wa ayarin motocin agaji da ya hallaka ma'aikata bakwai a ranar Litinin. Wasikar ta ce harin kan kayan agaji da halin tagayyara da Falasɗinawa ke ciki a Gaza ya nuna ƙarar cewa bai kamata a ci gaba da kaiwa Isra'ila makamai ba. Masu aiko da rahotanni dai sun ce ana samun karuwar rabuwar kawuna tsakanin 'yan Democrat kan ci gaba da taimakawa ƙasar da makamai. Jami'an Amurka sun ce sojan ƙasar na shirin kota kwana idan Iran ta shirya kai hare-hare cikin Isra'ila a matsayin martani kan harin da aka kai wa ofishin jakadancin ta da ke birnin Damascus na Siriya a ranar Litinin. Iran dai ta zargi Isra'ila da kai harin da ya hallaka kwamandojin wato sojin juya halinta na ƙasar, sai dai kuma sojin Isra'ila sun musanta wannan. Amurka kuma na nuna damuwa kan Iran ɗin ka iya kai hari wuraren da take a yankin Gabas ta Tsakiya. A ɓangare guda su ma sojin Iran na cikin shirin ko ta kwana kan hakan. Kasashen Philippines da Amurka da Japan da kuma Australia sun sanar da yin atisayen soji a tekun kudancin China da ake takaddama a kai. Sanarwar ta ce za a fara atisayen ne a gobe Lahadi, wanda ya nuna cewa wanda na nuna goyon baya ne ga hukuncin kotun ƙasa da ƙasa wadda ta yi watsi da ikirarin China na cewa mallakinta ne. China dai ta yi biris da hukuncin kotun Majalisar Ɗinkin Duniyar, kuma a watannin da suka gabata ana yawan samun taho gama tsakanin jiragen ruwan China da Philippines a tekun. Shugaba Ferdinand Marcos Jr. na Philippines ya alkawarin ɗaukar mataki kan haka. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabon shugaban ƙasar Senegal Basiru Diomaye Faye ya sanar da majalisar ministocin gwamnatinsa, inda ya naɗa sabbin fuskoki a gwamnatin bayan nasarar zaɓen watan da ya wuce. Shugaban mai shekaru 44 shine matashin shugaban da Senegal ta taɓa yi tun bayan karɓar 'yancin kai, ya kuma yi alkawarin kawo sauyi a ƙasar. Cikin ministoci 25 akwai mata huɗu da kuma babban amininsa Birame Sule Diop a matsayin ministan mai da kuma makamashi na Senegal. A makon da ya gabata ma kuma ya naɗa ubangidansa na siyasa Usmanu Sonko a matsayin firaminista. 'Yan sanda a birnin Quito na Ecuador sun kai samami ofishin jakadancin Mexico wanda ke ƙasar tare da awon gaba da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Jorge Glas, wanda ke fakewa a ofishin tun watan Disambar bara. Hotuna da bidiyon da aka yada a shafukan sada zumunta sun nuna yadda 'yan sandan ke ɗane katanga da karafunan da suka kewaye ofishin kafin daga bisani suka janyo Mr. Glass ɗin ta ƙarfin wato ta ƙarfin tuwo da kuma kokawa da shi. Tun da fari gwamnatin Mexico ta sanar da baiwa Mr. Glass ɗin mafakar siyasa. To amma kuma hukumomin Ecuador suka ki bashi izinin fita daga ƙasar. A ranar Laraba dai Ecuador ta kori jakadan Mexico daga ƙasar ta kan kalaman batancin da shugaba Andrés Manuel Lopez Obrador ya yi kan zaɓen ƙasar na bara. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To Dalla, kamar yadda watakila wasu ku ji a labaran duniya har ma da shimfiɗar shirin, tsohuwar kakakin majalisar wakilan Amurka Nancy Pelosi na cikin gwamman 'yan jam'iyyar Democrats da suka sanya hannu kan wasiƙar da ke kira ga gwamnatin Biden ta daina bawa Isra'ila makamai. Ms. Pelosi dai da ke da kusanci sosai da shugaban ƙasar ta bi sahun abokan siyasar ta na aiki gargaɗi mai ƙarfin gaske ga Mr. Biden da kuma sakataren harkokin waje Antony Blinken. Ga fasar rahoton Peter Bowes.
Wasiƙar ta buƙaci shugaban Amurka ya sake nazari kan sabbin shirinsu na baiwa Isra'ila makami, har sai an kammala cikakken bincike kan hare-haren saman da suka yi sanadin mutuwar jami'an agaji bakwai a Gaza. Kakkausar wasiƙar da aka yi amfani da kalamai masu ƙarfi wajen rubuta ta daga mambobin jam'iyyar shugaban Amurka ta kasance na baya-bayan da ke fito da ƙaruwar rashin jituwa ko rabuwar kawuna tsakanin mambobin Democrats kan goyon bayan da Amurka ke baiwa Isra'ila. A cikin wasiƙar, Nancy Pelosi da sauran 'ya'yan jam'iyyar da dama sun bayyana abin da suka kira damuwa da takaici kan hare-haren saman Isra'ila da suka yi sanadin mutuwar jami'an agaji bakwai, ciki har da Amurkawa na ƙungiyar agaji ta World Central Kitchen. Sun buƙaci gwamnatin Biden ta gaggauta gudanar da bincike mai zaman kansa. Ko da yake mai magana da yawun mai baiwa fadar gwamnatin shawara kan harkokin tsaro John Kirby na nuna babu wannan magana. Wasikar ta kuma ci gaba da cewa duba da yanayin matsalar jin kai mafi muni da girma, duk wani makami a yanzu da za a baiwa Isra'ila babu adalci a ciki domin babu hujjar gamsar da hakan. Mambobin Democrats ɗin sun kuma nuna cewa idan har bincike ya gano harin ya saba wa dokokin Amurka da ƙasashen duniya, to ya zama wajibi a datse duk wani taimakon makami nan gaba har sai an hukunta waɗanda ke da alhakin aikata laifi.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta fassara kenan na Peter Bowes. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. Sabuwar Majalisar Ƙungiyar Raya Tattalin Arzikin Ƙasashen Yammacin Afirka ta ECOWAS ko kuma yawo ta ce haɗin kan ƙasashen ƙungiyar shine babban abin da za ta sanya a gaba domin ganin ta cimma manufofin da ta zo da su. A ranar Alhamis ne dai shugaban Najeriya kuma shugaban ECOWAS Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da sabuwar majalisar, yana cewa haɗa hannu guri guda da aiki tare ne zai kai ga ƙungiyar ga nasara. Mataimakin shugaban ƙungiyar na ɗaya, Sanata Barau Jibrin, kuma mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya, shi aka zaɓa a matsayin muƙaddashin kakakin majalisar. A tattaunawarsa da Buhari Muhammad Fage, ya ce da sannu za su aiwatar da sabon salon tafiyar da ƙungiyar ta zo da shi, wanda zai zama alheri ga mambobinta.
Na farko dai, ita wannan ƙungiya, ko kuma in ce ƙasashen Afirka ta yamma, wato a da kafin zuwan wato Turawa kusan ce ƙasa ɗaya ce. In ka duba kaman Hausa ana yin ta duk inda ka je a wannan yanki, Nijar, Mali, Ghana da sauransu. Haka ma Yarbanci, haka da sauran yaruka da ake, wato ƙasa ɗaya ce, amma daga lokacin Turawa suka zo suka rarraba mu. To kaga ya zama wajibi mu haɗa kawunan mu, tsari wanda zai zama na akwai haɗin kai an fi samun ci gaba. Idan an lura kamar Turawa, in ka duba abin da ke faruwa a ƙasashen Turai, kullum haɗa kawunan suke yi. Kuɗaɗe, kuɗinsu iri ɗaya ne, dokokinsu iri ɗaya, komai da komai iri ɗaya. Ko ina za ka shiga ka fita duk ƙasa ɗaya ce. Idan ana haɗe to za a fi samun wato ci gaba, za a samu samun walwala da kuma jin daɗi na al'umma da sauransu. Don haka ya zama wajibi a kanmu mu yi duk abin da za mu yi na ganin kan cewa haɗa kai.
To idan na fuskanta kenan, kamar kuma kuna so ku haɗe kai a matsayin ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka?
Eh, duk da haka, ai wannan duk ina cikin tsare-tsaren da muke da shi na zamani, wanda idan ba haka aka samu ba sai a bar mu a baya. Da haka ya zama wajibi kuma akan wannan tafarki muke ko a yau ko a jiya mun yi wannan jawabi, kuma akwai ƙudurin da yake zukatanmu gabaki ɗaya na tabbatar da haka ɗin insha Allahu.
To kenan a nan kusa za a ji cewa kamar kuɗin bai ɗaya.
Ina cikin irin tsare-tsaren da muke da shi, kuma ina cikin wato burinmu, ina cikin aƙidojin da muke da su kuma insha Allahu kuma daɗewa wannan zai tabbata da yardan Allah.
Wasu na majalisar nan kallon kamar ta 'yar amsin shata a wasu lokutan, kamar idan shugabanninta suka zartar da hukunci, majalisar ba ta da ikon cewa a'a, sai dai ta bi. Kamar ku za ku kasance irin wannan?
To ai duk waɗannan abubuwa ba za ka haɗa ɗan adam nasa tunanin ba. Kuma a kullum abin da ake duba shi ne ba wai kujera ba kuma ba wai yanayi ba, su waye suke a cikin yanayin. So ina tabbatar maka za mu kawo tsari Wanda zai zama na kan cewar wato ƙudurin da muke da shi na kawo wato haɗin kai ta hanyar wato tattalin arziki da tsaro da kuma ci gaba na wannan yanki. To in Allah ya yarda sai mun samu cimma wannan burin da yardan Allah. Su waɗannan shugabanni su ma kusan dukkansu akan wannan tafarki suke. Wa yake waye baya son ci gaba? Sai dai kawai salo ya canza.
Sanata Barau Jibrin kenan, mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya kuma muƙaddashin kakakin Majalisar ECOWAS. To gwamnatin jihar Kano Najeriya, wato gwamnan jihar Kano Najeriya Abba Kabir Yusuf ya kafa kwamitocin bincike biyu domin duba batun wadaƙa da kuɗin al'umma da rikicin siyasa da ɓatan mutane tsakanin 2015 zuwa 2023 a lokacin mulkin tsohon gwamnan jihar Abdullahi Umar Ganduje. Yayin ƙaddamar da kwamitocin a ranar Alhamis, gwamna Yusuf ya buƙaci mambobin su yi aiki domin hukunta wanda yake da hannu. Gwamnan ya ce gudanar da bincike kan almubazzaranci da kuɗaɗen al'umma wani ɓangare ne na alkawarin da ya ɗauka a lokacin da ya sha rantsuwar kama aiki na bankaɗowa tare da gurfanar da mutanen da ke da hannu a rikice-rikicen siyasa da suka faru a jihar. Sanusi Bature Dawakin Tofa shine mai magana da yawun gwamnan, kuma ya yi wa Nabeela Mukhtar Uba ƙarin bayani.
Wannan kwamitocin bincike guda biyu an kafa su ne musamman saboda ƙoƙarin dawo da martaba da kimar jihar Kano, tare da kuma karɓo wasu abubuwa na gwamnati ko kuma na al'ummar jihar Kano wanda suka riga suka saraya ta hannun wasu mutane waɗanda Allah ya bawa damar jagorancin jihar a baya. Kwamiti na farko zai yi aiki ne akan dawo da kadarorin gwamnati waɗanda gwamnatin baya daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023 suka wawashe a gurare daban-daban. Waɗannan kadarori sun haɗa da filaye da gonaki da burtalai da gidaje da motoci da dai sauran duk wata kadara da aka iya sani. Kuma kadarorin nan ba iya cikin Kano ba. Akwai iya adadin waɗannan kadarori domin ƙoƙarin dawo da al'ummar jihar Kano kadarorinsu.
Ka yi bayanin kwamiti na farko da aka kafa, shi kwamiti na biyu fa menene aikinsa?
Kwamiti na biyu zai yi bincikensa ne akan abin da ya shafi rikice-rikicen siyasa, musamman ma abin da ya fi faruwa na harkar siyasar daba, wanda ake bawa matasa kayan shaye-shaye da kuma makamai su je su afkawa 'yan uwansu matasa ko kuma masu afkawa 'yan uwansu mutanen gari, da kuma batan mutane da yake faruwa a wannan jiha tun a shekarun baya, mafi akasari matasa da ƙananan yara da mata da dai sauransu. Saboda haka an kafa bincike domin gano waɗannan masu aikin daba da kuma waɗanda suke ɗaukan nauyin yin dabar da kuma waɗanda idan an kama waɗannan 'yan daba suke zuwa su je su karɓi belin su a wuraren 'yan sanda. Wannan kwamiti zai bincika domin karɓar rahoto, zai kuma tura mai girma gwamna, wanda mai girma gwamna ya sha alwashin cewa zai karɓi rahoton waɗannan kwamitoci na bincike guda biyu cikin wata 3 masu zuwa. Dukkanin abin da suka bijiro da shi na shawara da binciken da abubuwan da aka tabbatar.
Shi wannan kwamitocin yaushe ne za su fara aiki?
Kwamitoci sun fara aiki, za kuma su kammala aikin su cikin watanni 3 masu zuwa.
To wani zai ce an sha kafa irin waɗannan kwamitoci na bincikar kamar gwamnatocin da suka wuce, amma sai ka ji shiru. Wane tabbaci ake da shi cewa su waɗannan kwamitoci za su yi aikin da ya kamata?
Rana ba ta karya sai dai uwar ɗaya ta ji kunya. A jira wata 3 ta yi a gani.
To wasu za su iya cewa ana kamar an ɗauki wannan mataki ne saboda wata manufa ta siyasa, me za ka ce kan haka?
Ba wata da wata alaƙa da manufa ta siyasa. Wannan fa ba wani abu ne illa cika alkawarin yaƙin neman zaɓe da mai girma gwamna yi. Ya faɗa kafin a zaɓe shi cewa idan kun zaɓe ni zan kwato muku kayanku da aka kwakwashe.
Sanusi Bature Dawakin Tofa kenan, mai magana da yawun gwamnan jihar Kano. To ƙungiyar kamfanonin jigilar alhazai ta Najeriya masu zaman kansu ta ja hankalin mambobinta da su guji shiga cikin lamuran aikin hajjin bana ba bisa ka'ida ba, sakamakon sabbin dokoki da ka'idojin da hukumar aikin hajji ta Saudiya ta fitar.
Yawanci kowane aikin hajji dama akwai ka'idoji da kuma dokoki da gwamnatin Saudi Arabia take fitowa da shi domin ganin cewa an samu aikin hajji ingantacce ba tare da mashkiloli ba. To wannan shekarar ma bai bambanta ba.
To sai ku kasance da mu a cikin shirinmu na hantsi domin jin sauran wannan tattauna da kuma abubuwan da ya kamata alhazai su kiyaye. Da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To a farkon shirin kun ji tsohuwar kakakin Majalisar Wakilan Amurka da wasu 'yan Democrat sun rubuta wasiƙa a kiran a daina tallafa Isra'ila da makamai. To madalla, sai kuma filin Gane Mini Hanya. Yayin da azumin watan Ramadan ke ban kwana, hankulan al'ummar musulmai tuni ya karkata wajen shirye-shiryen bikin ƙaramar sallah, ciki kuwa har da ƙoƙarin fitar da zakar, wato zakar fidda kai. Zakka wadda ake fitar da ita a ƙarshen watan Ramadan na nufin sanya farin ciki da nishaɗi ga zukatan musulmai a ranar bikin Idi. Malamai dai na jaddada mahimmancin bayar da wannan zakka ga mabukata, musamman ma dai a wannan shekara wadda 'yan Najeriya ke fama da matsanancin hauhawar farashi da kuma tsadar rayuwa. A filin Gane Mini Hanya na wannan mako, wakilinmu Yusuf Tijjani ya tattauna da Sheikh Halliru Maraya, malamin addinin Musulunci a jihar Kaduna, kan fa'idar zakar fidda kai, inda ya fara tambayarsa ko mecece ma zakar fidda kai?
Zakatul fitr wato zakka ce ta abinci wadda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙirƙiro ta hijira na da shekara 2 da niyyar musulmi su wayi gari ranar Idi, wato ranar murnar an gama azumi, ranar da za a tafi Idi, ba sa tare da yunwa. Domin akwai musulmi da yawa in ba an ba su abinci a ranar Idin ba to ba su da abinci. To saboda ɗimbin hikima na manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, sai ya ƙirƙiro wannan zakka ya mai da ita sunna wajiba, wato sunna mai ƙarfi. Dalilin yi shine musulmi su kasance ranar Idi ba sa tare da yunwa.
To akramakallah, shi wannan zakan fidda kai za a iya cewa wajibi ne ga kowane musulmi ko yaya?
Wato sunna ce mai ƙarfi, kuma idan mutum ya zama yana da hali to ta zama wajiba a kansa. Saboda haka Malikiya sun ɗauka cewa sunna ce mai ƙarfi, wato sunna wajiba. A haka nan kuma idan mutum yana da hali to sauran mazhabobi sun ɗauka cewa dolansa ne ya fitar da wannan zakka. Hatta a Malikiyan ma kaga na ce sunna wajiba, wato sunna wacce take dole a yi ta, sannan kuma sunna wacce take mai ƙarfi.
To kasancewar ga wasu yana iya zama wajibi, waɗanne rukuni na al'umma ne ya kamata su a fitar da a ba su wannan zakka?
Na'am. Wato wannan zakka ana bayar da ita idan an fitar da ita ana ba wato talakawa musulmi da miskinai musulmi. Waɗannan su ne waɗanda ake ba. Ba a ba talaka wanda yake ba musulmi ba, ba a ba miskini wanda yake ba musulmi ba. Amma a ranar a iya ɗibar abinci ɗanye ko dafaffe a bashi ba da niyyar zakka da kai ba, ma'ana shi wanda yake ba musulmi. Amma musulmi ake ba, musulmi fakiri da musulmi miskini.
To kamar yaushe ne ya kamata a bayar da shi wannan zakatul fitr?
Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa duk wanda ya bayar da zakka da kai kafin sallar Idi to ya bayar da zakka wacce za a karɓa. Amma wanda ya fitar da ita bayan an yi sallar Idi to wannan ya bayar da sadaka ce daga cikin irin sadakoki da aka saba. To daga nan aka fahimci cewa ana so ne a bayar da zakka da kai kafin a tafi sallar Idi. To saboda yanayi na yadda duniya ta canza yanzu, a iya bayar da zakka da kai kwana 1, kwana 2 ko kwana 3 kafin a yi Idi. Domin idan ka ce za ka ba mutum ranar sallah ɗin, to kafin ya sami niƙa ko kafin ya samu abin da zai sarrafa, babu shakka abu ne wanda yake mai wahala. Saboda haka a taƙaice na dawo kan tambayar ka, lokacin fitar da zakka da kai shine daga sanda rana ta faɗi a ranar azumi na ƙarshe. To daga nan lokacin ta kenan ya zama wajibi. Wasu malamai kuma suka ce a'a, sai alfijir ya huɗu na ranar sallah, daga nan ne ta zama wajibi.
Wato lokacin ta kenan za mu ga kafin a yi sallar Idi ya zuwa a dawo daga sallar Idi, wannan shine lokacin ta na mutari. Amma in ya zama larura ta sa mutum bai fitar a lokacin da na faɗa ba, to ana nan ana bin shi.
To malam, kamar kai batun cewa ana iya ba da wannan zakka cikin kwanaki 3, misali za a iya cewa ranar azumi 27 kenan da 8 da 9?
Kwarai kuwa Malam Yusuf, wato ranar 27 ga watan Ramadan idan mutum ya fitar da zakar da kai ɗin shi tun daga ranar tayi, haka na rana 28, haka ranar 29 idan mutum ya fitar, to wannan zakka ta fidda kai ta yi. A kusan ma yanzu kama abin da na faɗa a baya, a bayar akan lokaci ɗin saboda mutane su yi shirin cewa za su yi hidima ta yin abinci ranar sallah, su sare a faranta musu rai cewa tunanin da suke ba za su samu abinci ran sallah ba za su samu. To babu shakka faranta ransu ma wannan ba ƙaramin abu ba ne. To da haka za ka gani tun a zamanin sahabbai in sallah ta rage kwana 2, kamar zamanin Abdullahi da ita idan ya sallah ta rage kwana 2.
To kamar waɗanne irin nau'in abinci ne aka amince da a yi amfani wajen fitar da wannan zakatul fitr?
Nau'in abincin da aka yadda a fitar da shi a matsayin zakatul fitr, zakar kono, shine wato abincin da mutane suke ci a garin da za a fitar da zakka ɗin. Kamar misali mu nan Najeriya kaga ana cin shinkafa, ana cin masara. Idan mutum ya fitar da shinkafa ko ya fitar da masara a Najeriya, a arewacin Najeriya ta yi. A kudancin Najeriya suna amfani da garin rogo. Saboda haka a kudancin Najeriya idan mutum ya fitar da garin rogo a matsayin fidda kai ta yi. Akwai kuma yadda suke amfani da kamar misali abincinsu mafi yawa shine wake. Idan mutum ya fitar musu da wake, da sun ga wake sun ga abinci. Saboda haka idan mutum ya fitar da wake a wannan yanki, to babu shakka ka fidda kai ta.
To alal misali malam, watakila a ce wani yana so ya burge, misali kana iya yanka shanu ka bayar ko ka ɗauki kaji ko misali ka ba da?
A'a, ba ta yi ba, saboda shanu da kaji nama ne. Mu kuma nan za ka ga cewa al'adarmu a wannan ƙasa ba a ɗauki nama tsuran shi a matsayin abinci ba.
To alal misali mutum ne niyyar fitar da wannan zakatul fitr da shinkafa, kuma ga miskini da zai ba wanda kuma shi baya cin shinkafa. Misali ko wanda ke da ciwon siga ne, shi alkama yake ci ko wani abu. Yaya za a yi a irin wannan yanayi?
Wato an samu ci gaba a duniya a yanzu. Za a iya gane wane yana da ciwon siga, saboda haka baya karɓar shinkafa. To amma akwai waɗanda suke ƙarƙashin shi su kuma suna cin wannan shinkafa. To da haka shari'a ba ta sa cewa sai an bincika cewa wanda za a ba ɗin zai iya ci ko ba zai iya ci ba, domin akwai matarsa, akwai 'ya'yansa wanda suna ƙarƙashin shi ne. Kaga in an ba shi su aka ba, ko kuma shi wannan ɗin da za a ba, maimakon a ba shi wannan abinci sai a nemi ƙimar wannan abincin a matsayin kuɗi sai a ba shi da niyyar cewa ya yi amfani da kuɗin ya sai irin abincin da yake ci.
To da yake kawo taɓo batun da ya shafi ma maganan kuɗi. Misali da zan iya ƙiyasta adadin abinci da ya kamata in fitar in ba da kuɗi a madadin awon da zan yi na zakatul fitr?
Sosai, wasu malamai sun yarda da wannan. Tunaninsu shine cewa idan aka ba mutum kuɗi ma zai yi amfani da wannan kuɗi da aka ba shi ya sai irin abincin da yake buƙata. Kaga murna ta ƙaru kenan. Ya samu abinci sannan kuma irin abincin da yake buƙata zai siya da kuɗin da aka ba shi. Saɓanin cewa kawai abincin aka ba shi ko yana ci ko baya ci, ko yana buƙatar irin wannan abinci ko baya buƙata, dole ya amfani da shi, ma'ana dole ya ci.
Kan batun kimanta wannan, alal misali ya ake fitar da shi wannan zakatul fitr idan zan auna hatsi ne?
Na'am.
Yaya mizanin awon shi?
Na'am. Wato dama zakar fidda kai ɗin an ɗorawa mutum ne da waɗanda kuma suke ƙarƙashinsa, kamar matarsa da 'ya'yansa, ko in lokacin bayi ne kamar bayinsa haka. To kowane mutum ɗaya ana fitan masa ne da sa'in manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Sa'in manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine yake daidai da mudun nabi guda huɗu. Wato mudun nabi huɗu yana daidai da sa'i ɗaya. In aka fitarwa da mutum mudun nabi huɗu sa'i ɗaya, to na mutum ɗaya kenan.
Misali, mutum yana da 'ya'ya guda huɗu, to kaga mudunnabi guda huɗu so huɗu, kaga 16 kenan.
To idan misali wannan mudunnabi ya zama na zo fitarwa amma ni ban da ita, akwai wata dama da aka bani wajen awon nan ko misali?
Akwai kuwa, an ba da dama. Shine mutum ya haɗa hannayensa guda biyu ya sa a cikin kwantenar da ya zuba abinci, ya ɗibo haka a hannayensa guda biyu, tafuna hannunsa guda biyu a ciki. To wannan hannayensa guda biyun nan a cike yana daidai ne wato da wannan awo da muka ambata. Saboda haka idan mutum ba shi da wannan, in ya ɗibo cikin tafin hannunsa, wato ya samu mudunnabi ɗaya kenan, ya ƙara ɗibowa mudunnabi biyu kenan, ya ƙara ɗibowa mudunnabi uku, ya ƙara ɗibowa mudunnabi huɗu, kaga an samu sa'i guda kenan.
To malam, idan mutum misali ya zo fitar da wannan zakatul fitr amma sai ya zama saboda sha'ani na yau ba halin kuɗi a tattare da shi, zai iya cewa ya jinkirta zuwa wani lokaci misali sai?
Wato in yana tunanin cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala zai kawo masa wani abu nan gaba, to shikenan, in ya samu ya iya fitarwa. Amma ita shari'a, Alkur'ani na cewa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, wato Allah bai sanya muku kunci ba game da wannan addini. Wato zakafin da kan mutane su fahimta an ɗorawa wanda yake da hali ne, wanda ba shi da hali shi abin da aka ɗora mai shine saurara a kawo mishi.
Ana nufin wanda yake da wadatan abincin a gida ne ko ina waɗanda suke hannu baka hannun ƙwarya su ma lalle sai sun fitar?
Wato abin da ake nufi da hali ɗin nan shine mutum ya zamana yana da wadata abinci wanda zai ɗauki nauyin kansa da kuma wanda duk suke ƙarƙashinsa, to kuma sai wani abu ya ragu, yana da wani abu extra.
To saboda halin matsi malam na rayuwa da ake ciki, akan ga wasu duk abin da za a ci a ranar akan fita a je a siyo. Ga irin waɗannan rukuni na mutane al'umma, za a iya cewa su ma sai sun fitar?
A wannan ba a ɗora musu cewa sai sun fitar ba, in dai ba su cika sharuɗan da na faɗa a baya ɗin nan ba. Su wayannan suna cikin fakirai da miskinai kenan na musulmi.
To ina matsayin azumi na mutum da ko yana da hali bai fitar da zakatul fitr ɗin nan ba, ko kuma yana da halin amma ya manta?
Duk wanda yake da halin fitar da zakar da kai sai ya zamana bai fitar da zakar da kai ɗin nan ba, to azuminsa yana sagale har sai sanda ya fitar da zakar da kai ne Allah Subhanahu wa Ta'ala zai karɓi wannan azumi. Wanda yake da hali a lokacin da zakar da kai ta zamana za a fitar da ita, kamar yana da hali lokacin da rana ta faɗi ranar ƙarshe na azumin watan Ramadan, ko alfijir ya fito a ranar farko na watan Shawwal, wato alfijir ɗin farko na wanda daga shi washe gari sallah kenan, to sai zamana bai fitar ba, to wannan kuma a lokacin yana da hali, ana nan ana bin shi bashi komai tsawon shekaru.
To misali malam, ga waɗanda suke wasu ƙasashen da babu miskinai a tattare da kusa da su, mutum na iya kiran waya gida can ya ce ga kuɗi a cire mashi zakatul fitr?
Eh, kamar misali mutum yana wasu ƙasashe kamar yadda ka faɗa wanda yake da wuya ka samu miskini, ko kuma akwai miskinan amma ba za su karɓa ba, domin miskinan wasu wurare su abin kunya ne ma ka ɗauko sadaka ka ba su, ba za su karɓa ba, saboda dukkan abin da yake wajibi na rayuwarsu babu shakka gwamnatocinsu sun tanadar musu wayannan abubuwa. To a irin wannan lokaci sai mutum ya yi waya gida, zai iya yin waya gida ya tura kuɗi ya ce a siyi kaza, a fitar min da zakar da kai a ba miskinai. Idan yi haka ta yi.
Sheikh Haliru Maraya kenan, malamin addinin Musulunci a jihar Kaduna, a tattaunawar su da wakilinmu Yusuf Tijjani cikin filin Gane Mini Hanya. To da yake muna da sauran lokaci, ga kanin labarai. Kun ji cewa tsohuwar kakakin Majalisar Wakilan Amurka Nancy Pelosi ta hannun damar shugaba Joe Biden ta rattaba hannu kan wasikar da kusan 'yan jam'iyyar Democrat 40 suka rubuta domin kiran a dakatar da aikawa Isra'ila makamai. Jami'an Amurka kuma sun ce sojin ƙasar na cikin shirin ko ta kwana idan Iran ta shirya kai hare-hare cikin Isra'ila a matsayin martani kan harin da aka kai wa ofishin jakadancinta da ke birnin Damascus na Siriya a ranar Litinin. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa shi, Daniel Ocha ya sada ni da ku. Ni Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake fatan kasancewa da ku nan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirin hantsi.